Da ɗumi-ɗuminsa, dambaruwa ta ɓarke tsakanin Marwat Dalhatu da Khadija Mai Numfashi. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu ne fa za ku ji cewa an hangi wasu fayafayen bidiyo da suka karaɗe shafukan sada zumunta, inda a yanzu shi ne suke trending na wani saƙon voice wanda ake ta jin magana Khadija Mai Numfashi da kuma Marwat Dalhatu suna ta rigima, inda dai ake zargin fa wannan murya dai ɗauka ce ta WhatsApp, inda aka samu wani ɗaya daga cikin su fa ya saki shi wannan faifan bidiyo, ko kuma dai in ce faifan saƙo na magana. Bayan da aka haka ne dai muka hangi wa'annan shahararrun 'yan masana'antar TikTok ɗin nan irin su Dadi Lola da kuma Khadija Mai Bakin Kiss sun fito sun tofa albarkacin bakin su, inda suka ce gaskiya ba za a bar su a baya ba, inda suka fito fa suka yi magana akan wannan dambaruwa da ke take faruwa tsakanin Marwat Dalhatu da kuma Khadija Mai Numfashi. Masu sauraron mu, ba zan da cika ku da surutu ba, ga dai fayafayen bidiyon ku gane idan ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.
Ke da kike cewa zaki kira mijina ki gaya mashi, to alhamdulillah, bugun harko abinda na ji daɗi kenan da ta gane cewa mijina ne, na aure shi. Ashe dai kun san mijina ne kuma ya isa da ni. Sannan kuma idan har kika wasa daga ra'ayin da kika yi da niyyar da kika yi ta ki kirawo shi ki mashi magana, ko kuma ki ce wai zaki wai kamar Marwa Dallatu, wai zaki mata kaskanci, da wani kuɗin, da wani kuɗin? Matsiyaciya yar bara wadda kike baro da kin ji hayya hayya ki baro garin ku Gusau ki taho ki yo cikin Kano ki nemi kuɗi, da wani kuɗin zaki ce shari'a da ni? Ashe ke illiterate. Eh, na tabbatar da aka ce min baki da ilimi, yanzu na tabbatar da baki da ilimin, ke illiterate ce wallahi. To idan kika fasa, ubanki ya ci uwa tai. Idan kika fasa kuma, ko gobe wata kaskantatta da ƴan iska ire-iren ku wa'anda yunwa suka yi malahani, yunwa ta gama lahantar da ku, masu wari, 'yan shaye-shaye, 'yan ƙwaya, idan ta sake zuwa ƙasan comment section ɗina ta magana, ina da zaɓi biyu. Na farko in yi blocking ɗinta, ko kuma na biyu in ci uban babanta ko wace ce ita. To na biyu ɗin na ɗauka, in ci uban babanki ko wace ce ke, dan uban uwarki. Idan kun sake zuwa ƙasan comment section ɗina kun yi magana, wallahi sai na baku ansa. Sai magana tonan asiri. Idan kika raga mana ko kuma baki tona min asiri ba, dama Allah ya gama tona ma iyayenki kamun su mutu. To Allah ya ci gaba da tona masa asiri, ke ma ya tona maki asiri, ya tona ma wa'annan 'yan iskan na gidanku asiri idan ke baki tona nawa ba. Dan ni na san Allah ya riga ya gama ruwa mana asirin kin da ya sanya na ya aure. Alhamdulillah, kuma ko yanzu kasuwa ta watse, dan koli ya ci riba dan uwar da ta haihe ki. Na hiki, na hiki, na hiki, har yanzu yawo kike yi a titi. Gidan mijina nake yanzu haka, kuma wallahi na auri sarki, kuma zama gidan sarki daram. Dukkan shi kuke yin wannan abin. To na auru kuma zama gidan shi daram bi iznillahi ta'ala. Kuma kada ki manta, ita shari'a sabanin hankali ce. Halankin manta lokacin da aka daura aure da sarki kika rinka boys a cikin mota, baki san ta kusa da ke ta miki wannan, ta miki recording ba, kina cewa za ki ga yadda za a tare, za a yi kaza, za a yi kaza, har sarkin sai da kika zaga. Halankin manta status ɗinki da kika dinga rubuce rubuce, kika zage ni tas da ni da iyayena, kika ce mana karuwa. Halankin manta lokacin da aka fara wannan case ɗin na sarki a social media, bidiyoyin da kika rinka yi da an turo mani. To na ce uwaki, uwarki ma ta ci uwarta idan kika fasa shari'a. Mu je shari'a. Kina da wani gatan da zaki shari'a da ni? Matsiyaciya, kaba halinki wane ne? Gaya man ɗaya. Tsinanniya, gaya man ɗaya. Sai wakin shigo.
Sai an miki shi na rayuwa. Ke har kina da bakin da zaki yin hada da masu usuli? Durun uwarki, durun uwar babanki, ubanki ubanai shi ma nice. Ubanki ubanai in kin san shi. Duk da ko da kin san shi baki tsaya kin kai mai biyayya ba. Gantala hanya. Ke po'osis, tsohuwa po'osis. Durun uwar ku nice. Duk familin ku, duk familin ku inda cikin Katsina yake, uban shi ya ci uwa tai. Kan familin ku ce uban su ya ci uwa tai, duk uban da ya daura miki shi ma uban shi ya ci uwa tai. Duk wanda kika tunanin yana iya yin birgimar da ni, in kuma ke ce in kin wasa uwar ki zina ta yi ta haye ki. Ke ba ƴan halar bace, ke ba ɗiya bace. Yan bura uba. An yi abu ana ta ɓoye ɓoye. Cin amana ki ne da bala'in ki da haƙuƙuwan mutane da Allah ya isar da mutane kai miki. Ya kwaciyar durin uwa. Allah Ubangiji ya bakki cikin tashin hankali. Cin amana Allah wasa ne. Cin amana Allah wasa ne, tunda duk Allah ba ɗauke shi komi ba. Babu kalar zunubin da baki aikatawa. Ki hakki kalli wani wai ki zauna wai ki ce wai ɓaci dai zaki komi zaki. Ki hakki na da wannan darajar. Gaya ma wanda bai san ki ba. Akan bala'i an ka koma gehen gari.
Akan bala'i an ka koma gehen gari, an koma rayuwar social. To rayuwar social media da an ka ɗauka ita ta bayyana da komi, an ka san kewa ce. Dan uwarki, ki je ki tambaya. Ki je ki tambaya. Ko da yake yanzu mai abun haɗi shi ya karkaɗa ɗuwayu ya ce wai mutum zai gaya mu magana. To je ki tambayo asali tun daga uwa har uba, har cikin garin mu ki zo in kina jin wani mugun abu. Ƙarya, ƙarya, wagga a zubo wagga ƙarya, wagga a zubo ƙarya. Wai ke sai ke wace ce? Wace ce banza a banza karan kaɗa miya? Wa kike, mi kike, wa ake cikin ɗan wake, mi kike? Ke dan Allah ba ki ga siffar ki ba, ke har kina sa kanki cikin mutane ko cikin mata. Ke yan kina jin ana alfahari da aure, dan ubanki ke a wannan aure zaki zauna kina alfahari da shiya? Har kina zauna kina alfahari da shiya? Muna da aure. Muna da aure, an ci amana Allah. An ci amana Allah wai an yi aure. Ke kiyayi duniya, kiyayi duniya, billahi da zan rasu. Yadda kika tunanin kin sha ruwan Katsina, haka ni sha ruwan Zamfara. Durun uwa ko ba wadda abban iya ba, ina gaya miki nan. Durun uwa ba wadda ba, ina iya cin uwar kowa wallahi. Ya gutsun durun uwa wadda baki san darajar kanki ba, baki san darajar kowa ba. Kowa iya ɓaci ki kai. To ubanki ya ci uwa tai in kin raga man. Ubanki ya ci uwa tai Marwa in kin san shi. Uwarki daga taka tallar jawarci, ita ma ubanta ya ci uwar shi. Ko da yake ma bari ina babbiye ki. Dan ka a ɗauke mu a matsayin duk mahaukata, ke kin tabbata a mahaukaciya saboda shi jahili mahaukaci ne. Na babbiye ki, ke kuma ki tura mata saƙo.
Sai ka yi magana a kansu ka ce gashi nan ga badalan da suke yada a doron kasa, ga iskance iskancen da suke yi, a zo a ta maka ihu kana tona musu asiri, hassada ne, bakin ciki ne, dan kaza dan kaza dan kaza. To yanzu alhamdulillah gashi nan da bakin suke kan tona maka kansu asiri. A wace ta je ɗakin wani, an ce nononta ya fada kamar slippers. A wace ta je kaza kaza, ta tashi ta yi tattaki tun daga garin kaza, an ce akan wani wani ta fara shiga jirgi, an ce kaza, an ce kaza. Yanzu da bakin suke tona ma kansu asiri. Muna nan. Ai rana ba ta ƙarya sai dai uwar diya ta ji kunya. Kuma kullum maganar da nake kawo muku in muku magana akai, saboda ina so 'yan baya su ji irin abubuwan da suke faruwa, sai su ji irin kai wannan abin ƙazantacciyar rayuwa ce, mu ba za mu saka hannun mu a ciki ba. Dalilin kenan. Amma kuma kullum IQ ɗinku da ke kuna da low IQ, brain ɗinku yana nan kamar na kifi. Sai ga mutum ya zauna, a hasada ake musu, a bakin ciki ake, bare ji the direction ɗin abin da ake, topic ɗin da ake magana akai ba. Shi dai nashi zai ɗauki a hasada ake musu, a bakin ciki ake musu, saboda zuciyan shi is full of, shi ma yana so ya ga yana samun kuɗin da suke samu. To guji ta hanyar da suke samun kuɗi, da bakin sun fara faɗa a an wulaƙanta wace. To haka suke ganin wulakanci fa. Ɗaya daga cikin wanda suke faɗan nan, akwai lokacin da taɓa zuwa wani gari, baran faɗa kowane gari ba ko wane ne, akwai lokacin taɓa zuwa wani gari, na san labarin amma ba na son ɗaga magana kai. Da ta je garin, tana zuwa mutumin yana ya ce tana burge shi kaza kaza, tana budewa aka ce wari wari take, kamar tana wai ta ce tana jini. Ya ce maza maza saka kaya, saka kaya ki gaba hajjaju. To duka ire-iren abubuwan da suke kenan, kuma kun sani. Yanzu nan na zo na yi magana kwanakin baya, kun dinga kiran sunan wata a comment section. Abin da ya sa na cire bidiyon kenan, saboda ni ba na so a dinga zo ana kira min sunayen mutane. Ana maganan kashe aure, menene menene, kaza kaza, aure ya mutu, aure ya mutu. Me ya kashe auren? Me ya kashe auren? Kun gani? Rashin natsuwa, rashin tarbiyya, rashin sanin ya kamata. A dinga ina da capacity, capacity me? Capacity sai da gindi, capacity lesbian, capacity iskanci. To yanzu gashi da bakin su na furtawa. Kullum kwakwalwanku na baku da cewa idan an yi magana ba za ku yi amfani da ilimi ku ce a to yan baya kun ji abin da fa yake faruwa da su wani da su wani ba, bari mu mu gyara namu, bari mu mu ba mu ƴaƴanmu tarbiyya, bari mu killace ƴaƴanmu, bari mu gaya musu ya kamata, bari mu musu faɗa mu ce musu kun ji wani ya faɗa kaza kaza, ashe abin da su wani suke kenan. Bari mu yi amfani da wannan maganar da yake faɗa, mu yi amfani da number 6, da kwakwalwan basira, da ƙwaƙwalwa mai amfani, ƙwaƙwalwa mai kyau. Amma duka kuka ya toshe mu ƙwaƙwalwa, ba abin da kuke yi sai dai negative thought akan mutumin da zai fito ya faɗa gaskiya. Kai ne ƙaryan kana faɗan gaskiya, kai ne dabban kana faɗan gaskiya, amma wayancan da ke suna samun kuɗi, suna canza sutura, suna wannan, kuna sha'awan abubuwan da suke samu, hanyar samun kuma fa kun fi so kuma ku shiga irin wannan hanyar, a je kuma wata balbal. Me amfanin ki idan an ce safaran gindinki ake yi a gari a faranti ana kawalcin ki? Daga na gaya muku, duk wanda kaga ya samu kuɗi a TikTok yana wani wannan ana gwagwarmayan TikTok, to daga kawali ne, sai wanda yake kai ta kashi, sai wanda kuma ake kai ta aje a sasike ta, sai wanda ake aikin fa kenan.
Ku gaya mun, in ba haka ba to mu shekara da shekaru muna nan a TikTok din mun gwabza, me yasa ba ma irin wannan walwalan? Yau a ce ga wannan, yau a ce ga wannan, duk sai ka saka nanka a cikin wannan dirty abubuwan tukunna. Mu da muke bi a hankali, kun ga muna cin halak din mu salin alin, muna ruwa da yan halak, muna harkokin mu da wanda suka san ya kamata, masu ba da halakci ba haram ba. To ku kare kalau, ku yi ta munafurci, ku yi ta munafurci, haka za ku kare. Yan arewa da number 6, no sense, no sense, no man kan idiots.
To mutane, fada ya barke tsakanin Khadija Mai Numfashi da Marwar Dallatu. Fada cikin aminci, ashe wai Marwar Dallatu ta ji wani namiji ta kwana 2 no ya ga nonon ta har ciki, ya gaya wa Khadija Mai Numfashi, ya ce ba zai iya rayuwar kwana da ita ba. Ita kuma Khadija Mai Numfashi, ashe Marwar Dallatu tana yawo tana magana akan lefan da Abba ma wa Nusi. Khadija Mai Numfashi daman tana rigima, wallahi ba ta rigima, kure ta akai. Ke dai Marwar Dallatu ba ƙaramar tsinanniya bace, baiwar Allah nan ba ta faɗa. Sai da kika ja ta faɗa mana nonon ki kamar jakar buhu, nonon ki kamar an ratayo kaji. Dan Allah in kina da update ɗinta ki bamu, muridai suna da buƙatar gani. Na tsani Marwar Dallatu a rayuwa, ban san mene wata ba. Duk account ɗin da na buɗe yanga ta blocking ɗina. To dai inda nonon nan kamar jakar buhu na Marwar Dallatu da wannan gaya ya ce ya ba zai iya kwana da ita ba, inda ya ɗaya da ita ba zai iya ƙara ba. Da Allah faka faka Khadija a shakan mana update. Dan wannan nonon kamar jakar buhu, tsinannin nonuwa, matsiyata nonuwa da su soye sun ƙone. Ashe tsohuwar guzuma ce, shekara kusan 70 da wani abu, ta shige cikin yara tana hada-hada. Allah ya tsine miki.
To masu sauraron mu, anan muka karkare labarin, amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar mahimman kanun su. Kun ga dai yadda dambaruwa ta gudana tsakanin Marwat Dalhatu da kuma Khadija Mai Numfashi bayan bullar wasu fayafayen bidiyo da suka karaɗe shafukan sada zumunta, inda an su ne suke trending na saƙon magana wanda aka ji Khadija Mai Numfashi suna yar zage-zage da Marwat Dalhatu, bayan da har ta kai ta kawo fa ana magana akan cewar fa dukansu fa dama ba kunya ne da su ba, inda dai muka hango wannan shahararren dan masana'antar TikTok ɗin nan, uba a masana'antar TikTok, musamman ma fannin siyar da dankali, wato Daddy Lola Fire On, to fa ya fito ya ce ba za a bar shi a baya ba. Ya fito ya tofa albarkacin bakinsa. Ba kaɗai Daddy Lola ne dai ya fito ya wannan magana ba, har da ita ma shugabar matan TikTok gaba ɗaya, wato Khadija Mai Bakin Kis, ita ma ta fito ta tofa albarkacin bakinta, inda ta ce fa ita ma gaskiya ba za a bar ta a baya ba. Masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku akan wannan labaru da muka kawo muku? Ku faɗa mana su a comment section. Amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe,